Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gaishe da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka. To, kwana biyu kun ji mu shiru sakamakon ayyuka da suka mana yawa. Da amma cikin ikon Allah mun samu lokaci. Kamata a ce mu ɗan waiwayo domin mu ba ku wata sirri wanda za a yi amfani da shi in Allah ya yarda. To, yau sirrin da muke tafe da shi, sirri ne na mallaka. Sirri na mallaka ne. Allah ya yarda, aka yi shi yadda ya dace, in Allah za a samu biyan buƙata cikin gaggawa in Allah ya yarda. Yadda ake aikin shi ne, za a samu zakaru guda uku, za a samu zakaru guda uku jajaye shekararru kuma. To an samu sai a ajiye su a gefe, sai ka samu aƙalla a samu kamar ko almajirai mutum shida haka. Aka same su, kowa sai a bashi ya ɗauki Suratu Yasin. Ya samu Suratu Yasin ɗin nan sai a dinga karanta ta, tana da mubin mubin a ciki. Duk mubin idan aka zo, dama da niyya za a maimaita wannan mubin ɗin sau 100. Ayar mubin ɗin kenan za a maimaita ta sau 100, sai kuma a faɗi buƙata. In aka maimaita sau ɗaya sai a faɗi buƙata. In aka maimaita sau ɗaya a faɗi buƙata. Haka sai a maimaita sau 100. Sai a dawo baya Suratu Yasin, sai a je mubin na biyu, haka a wuce haka. To haka za a yi, idan aka gama kwana 7 za a yi aikin, kullum za a yi haka, kullum za a yi. In aka gama, yau idan aka gama sai a yanka wannan zakarin kawai sai a yi sadaka. To Allah ya yarda shi kenan za a sami yadda ake buƙata in Allah ya yarda, fiye da yadda ma mu muke faɗa. Allah ya yarda.